بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da ake shirin haɗuwa don amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin kira ne na sada zumuncin 'yan uwa da ƙarfafa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da niyyar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gagarumi na ƙasa wanda za a fara yi a jihar Yobe. Ba wani bakon abu idan an ce za a yi babban maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙasan Gazargamu, a ƙasan gabashin wannan ƙasa wanda take da tarihi mai tsawo cikin hidima ga addinin musulunci, cikin hidima ga Alƙur'ani, cikin yaɗa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu wani abin mamaki idan ya zama a jihan su Maulana Sheikh Gibrima aka ce za a yi maulidi irin wannan na ƙasa wanda ba a taɓa yin shi ba. Kuma abin murna da godiya, gwamnatin jiha da kanta ta amince ta shigo cikin wannan lamari, ta ɗauki nauyin a ɗawainiyan wannan taro gaba ɗaya. Wannan yana nuna cewa gwamnati ta talakawa ce, tana tare da talakawanta, ta san muhimmancin abin da talakawanta suke so, kuma tana iya ƙoƙari ta ga ta yi wannan abin. A mafi muhimmancin kira da za mu yi ga al'umma a irin wannan yanayi shine mu sani ba taro ne kaɗai na a zo a sa sabuwar riga, a zo a haɗu a ga juna da a haɗu a taro a ga mutane wato kawai ba. A'a, taro ne na zuwa domin ɗaukan darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun yi imani babu abin da zai tsame al'umma, zai tsame halitta daga halin da take ciki na ɗimuwa ya maida su zuwa yanayi na ‘yantuwa da yanayi na aminci da yanayi na ci gaba da ɗaukaka, kamar ɗaukar darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mun yi imani irin wannan tarurruka na karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su ne abubuwan da al'umma suke buƙata domin gaba ɗayansu ɗaukacinsu su ƙara fahimtar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ƙara bibiyan atharin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kada a manta a irin wannan yanayi da al'umma suka haɗu masu yawa da niyoyi na alkhairi, kada a manta da ƙara ƙarfafa yi wa ƙasa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasar namu madawwami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mana abubuwan da suka fi ƙarfinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana abin da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da ni'ima mai yalwaci. Kuma sannan muna kira ga 'yan uwa daga dukkan faɗin ƙasa duk inda suke, wannan taro mai albarka da wannan dama ya zama dama ne na ƙara ƙarfafa zumunci, a yi gangami a zo a halarci wannan taro na alkhairi, kuma kada a bari ko yaya wani abu daban da abin da aka taru don shi ya shagaltar da mu ko a ɗauke hankalinmu ko a shigo mana da wani abu wanda ba dai ainihin tarbiyya a karar koyon darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma duk wanda za su taho tun daga gidajensu su sani cewa za su tafi ne, kira ne istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, kira ne da zai ana abin da zai raya mu, kira ne na taruwa don nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka tun daga gida mutum ya fita da wannan kyakkyawan niyya, kuma a hanya mu kasance cikin ladabi da natsuwa na irin mutanen da suka nufi wajen taron mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shugaban halitta wanda Allah ya aiko don cika kyawawan halaye. Sannan kuma idan sun koma gidajensu to a same su sun fi lokacin da suka baro, wato sun ɗauko darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai zama na guziri har zuwa wata shekara insha Allahu, kuma zai zama abin da su ma za su ci gaba da isarwa zuwa ga sauran waɗanda Allah subhanahu wataala bai ba su ikon halarta ba. A ƙarshe muna godiya ga Allah subhanahu wataala da fatan Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan taro cikin nasara, Allah subhanahu wataala ya sa a yi lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa a gama lafiya, Allah ya haɗa mu a wannan wajen taro mai albarka gaba ɗaya, ya sa kuma ya zama dalili na ƙarin ɗaukakan al'ummar musulmi da ƙarin dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya gaba ɗaya da kuma jihar Yobe musamman wanda ta shirya wannan taro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.